Yau kuma baƙo muka samu a gida?
To, gashi nan dai.
Daga ina?
A nan miki bayani, je yake kwantar da shi, na jin bacci yake ji.
Ba ku tafi ba? Ina babanku?
Yana ƙasa.
To ke kuma me ba ku ɗauko ti kun sha ba?
Ba mu ga tea ɗin ba fa.
Ke baki san inda ake ajiyewa ba sai na je na ɗauko miki da girman ki? Maza maza ku sha ku samu. Ai sauri a sha, a sha, a sha. Ina spoon ɗinki? Yaran nan ni dai ku yi ku yi. Ki ci, ki ci mana.
To.
Oga, kuma ka fito baka ci breakfast ɗinka ba.
Kin manta yau Alhamis ranar taɗawu'i?
Ok, haka ne.
To sai mun dawo. Yawwa. To, to Allah ya sa.
Oga, baka gama aikin naka ba?
Ai al'amarin ne sai haƙuri kawai, saboda nan kin san in baka gama ba idan ka je ofis sai abubuwa su zama chopped up. Hmm? Yawwa, ainihin na ganin ban san in sha komai. Amma akwai dama saƙonki da nake ta so na baki ko? Alright, take this. Cash.
Wannan na menene?
To, 500,000 ne gashi nan, ki je ki kashin. Ke na baiwa. Kuma Kin san ku mata da yawan saye-saye da kayan shafe-shafe da ce tunda dai an yi wata contract an samu kuɗi, kima bari in ɗan baki share ɗinki ko?
To, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi.
Amin. Amin.
Na gode. Wai Alhaji, in tambaye ka.
Amin.
Abban Sadiya, ka shigo mana da yaro cikin gidan nan, ba faɗa min ko daga ina ka samo shi ba.
Ke to haka ne. An san wai ɗaurowa take aka ce sarki ya ɗaure alƙali ko? Wato akwai hanzari ba gudu ba. Shi ainihin rayuwa Ubangiji yakan ƙaddaro maka ƙaddara ta inda kake tsammanin al'amari sai zama ba ta haka ya zo ba.
Ni na kasa gane wannan bayanin naka. Abban Sadiya, ka fito fili ka faɗa min ko menene a ciki.
Na sani. To shikenan. Yanzu dai abin da ya faru shine.
Welcome, sir. Welcome, sir.
Thank you. Ba wanda ya zo nema na?
Babu, no, sir.
Okay. Sure?
Yep. Welcome.
Yes.
Akwai abin da kake buƙata ne?
No. Amma,
Can I do some tea?
you see?
Tea. Ko da tea ne?
To kawo tea.
Ah, okay.
Yes. Come in.
Hi, sir. Is it okay that?
Right.
Is it okay?
You can go.
Yana toilet. Tunda na fahimci a matse kake, ka ji abin da ya kawo ni. To ba wani abu ba ne. Ajiyanka ne kenan. Wata 3.
Get up from my office!
Da ma ka daina wannan ihu, saboda tuni ya daina razana ni ɗanka ko ƴarka. Zan tafi, amma ka kwana da sanin cewa duk sanda na haihu zan kawo maka ɗanka ko ƴarka.
Hannatu. Zo ki zauna. Yes.
Yanzu ka neman ma kanka mafita. Da ana ce maka ga yaƙi, kana je ga kura.
Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Ki saurara mun haka. Eh? Wai me ma kike nufi da ni ne? To wai me kike nufi da ni ne? Eh?
Da na ce maka ka bani biliyan 5 ka bani? Saboda ni ka rena ne.
To amma ai na ce ki saurara mun.
Amma da ta gida ne ta ce ka bata, da sauri za ka yi ka bata. Amma saboda ni ka rena ne. To sai ka yi abin da za mu yi.
To, gaskiyar magana shine wani yaro ki ɗauke shi kawai ɗana ne.
Ɗanka?
A'a, zauna, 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 duk magana ba ta haka ba ne. Zauna ki ji.
Dama kana da mata a waje ne ban sani ba?
Duk wannan dogon bayani bai taso ba. Abin da nake gaya miki dogon magana ce, kuma idan Ubangiji ya so zuwa wani lokaci zan sanar da ke, amma dai babbar magana ita ce ki kwana da sanin cewa ke tufa ce a gare ni, ni ma tufa ce a gare ki. Ma'ana mu tare mu zama wa juna sutura.
Kana nufin ka bani wannan cek ɗin ne don ka rufe min baki? To ba zan karɓe shi ba. Kuma wallahi ba zan zauna da wannan yaro a cikin gidan nan ba. Ni ba zan zauna da ɗan zina a cikin gidan nan ba. Don haka wallahi tallahi ba zan yarda ba.
Ni ba zan taɓa zama da wannan yaron a cikin gidan nan.
Ka kai shi duk inda ka san za ka kai shi. Ni ba zan zauna da wannan yaro a cikin gidana ba. In zo in yadda darajar aure na. In ajiye ɗan zina su zauna tare da yarana. Ba zan
Da nake gaya miki dogon magana ce, kuma idan Ubangiji ya so zuwa wani lokaci zan sanar da ke, amma dai babbar magana ita.
Ce ki kwana da sanin cewa ke tufa ce a gare.
Salamu alaikum.
Ya sunanka? Ke, ina kika samu wannan yaron? Masu wane na ban sha'ani. Ya sunanka kai? To, haƙuri.
Kai, kai, me haka? Dole ku tashi. Abinda aka sa ku kenan? Tashi!
Yawa, bari mu zuwa kai su ko?
Ina, wani makarantar? Ai na faɗa maka, na ce maka a cikin gidan nan na yanke alaƙarka da yarana. Ko me na ɗau nauyi ni zan dinga yi musu.
What? Ni ba 'ya'yana ba ne?
Ni ma nawa ne, kuma ina da iko a kansu. Gashi kuma kishiyoyin naki ba sa nan.
Ba komai, idan na sake dawowa sai mu haɗu. To aje shi nan. Aje.
Me kike so in dafa miki?
A'a. Ai ba na son komai saboda sai da na ci abinci na taho.
Shikenan, na ɗaura abu ina zuwa.
To.
Hajiya.
San da zuwa.
Ke kaɗai a falo?
Eh, yanzu ta kawo min ruwa ta koma kicin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne ke mami. Saɓani ba nan da ina wuni? Ina gaji? Sannu da zuwa. Yawwa.
Dama abin da ya kawo ni zuwa ne in gaya maka. Ka sake aure. Saboda matan nan da ka aje, yarinya nan da ka aje a gidan nan, ta hana ka sakar da kai da 'yan uwa. Ba mai shigo gidan nan. Sai dai daga kai sai ita sai 'ya'yanta. Mu 'ya'yan 'yan uwanka shikenan su ba za su zo inda kake ba. To watakila idan ka auri wata sai ta rungumi 'yan uwanka. In taka maka dan tana da 'ya'ya mata, 'ya'ya mata ba gidan wani za su ba. Kuma shikenan haka za ka zauna baka da magaji. To watakila.
Dole ne ɗan adam yarda da abu guda biyu. Na farko, kuskure. Na biyu, Aikata daidai. Dukkan ɗan adam ɗin da kika sani ajizi ne. Babu wani ɗan adam da zai ce yau ya rayu ba tare da yana aikata kuskure ba. Ina so ki yi haƙuri da abin da ya faru a kan mijinki. Babu wani mahaluki da zai surrata sirrin Alhaji Abbas face ke matarsa. Ba na zo in miki dole ba ne, na zo ne in baki shawara. Idan kika yarda kika furta abin da yake tsakaninki da mijinki, to ya daidai da kin ɗauki wuƙa kin daɓa cikinki. Saboda wasu abubuwa guda biyu da ba za su taɓa iya canzuwa ba. Na farko, Alhaji Abbas mijinki ne. Na biyu, shine baban 'ya'yanki. Idan ku kika yadda kika furta, to ki sani ke idan kika tona asirin mijinki, to kin tona asirin kanki. Duniya za ta zage ki, za ta zage abin da kika haifa, kuma za ku zama ababen kwatance. Shi yasa nake so dan Allah da ni da ke da shi muka san abin nan, mu haƙa ƙasa mu zuba mu danne, babu wani abu da zai sake fitowa. Wannan shi yasa na ce bari in zo miki nasiha, na kuma ji daɗin yadda kika saurare ni. Allah ya miki albarka.
To alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da yadda kuka da Alhaji Ismaila. Kuma na gode. Allah ya mana gafara baki ɗaya.
Kana tunanin abin da Alhaji Ismail ya faɗa min shi yasa na saduda? A'a. Wannan kukan da nake yi na bakin cikin abin da aka yi min ne. Kuma ba zan yafe ba. Ba na son ka. Ba na tunanin na kuma kusantar ka ko da na minti ɗaya ne.
Lalle abin nata azimin ne. Kwata-kwata a fuskarta da yanayinta babu wani abu da ta nuna min cewar bata haƙura ba. Har wani ɗan koke-koke take tana cewa ta yi nadama, ta yi nadama.
Wato har na rasa ya zan ɓullo al'amarin nan. Domin da hanyar da ake bi wa ɗan adam wajen lallami da kwantar da hankali, duk kalmomin da zan faɗa masu kyau babu abin da ban ga yarinyar nan ba. Amma inda ka san ana kaɗa mata kangare, gaba ɗaya maganar ba ta kanta.
Yanzu abin da za a Alhaji Abbas, tunda ta ƙi yadda ta hanyar lallami, to a fito mata ta ƙarfi, ka tirsasa mata.
Haka ne.
Kar ka sassauta mata. Ka san mata su haka suke, zuma ne sai da wuta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hajiya. Ke ce a gida? Samira. Ina wuni ne?
Lafiya lau. Zauna mana.
Sannu da zuwa.
Lafiya na ga kamar gidan makoki an yi jingunjin mai gida?
Aka ka ɗau wayarka mana, ɗauki.
Hello? Eh. To. Hello? Ah, hello?
Da kai da wa kuke wayar?
Wasu abokan cinikinmu ne wai kaya da aka kawo customs sun tsaye da shi. To shi ne za mu abin nan.
To, shi kenan. A bar wannan magana. Yanzu kai da wayanka, da dabararka, da girmanka, a matsayinka, ka sa muke jin haushin yarinya. Ashe duk abin nan kai ne ka ƙulla shi. Ka hana yarinyar nan haihuwa saboda Allah, saboda Annabi.
Wato abin da ya faru shi ne, ni ma ba da san raina ba ne. Likita mun zauna da shi, kuma shawarar da ya ba cewa mafi alheri a juyar da mahaifar yarinya nan. Domin sau uku kenan in ta zo haihuwa sai an yi aiki. Kuma ina ganin in aka ce za a ci gaba to za a yi babu uwa kuɗi ba riba. Wataƙila a rasa abin da za ta haifa, a rasa ita kanta. To shi sa ya ce gara dai a yi wannan ɗin a haƙura. ‘Ya'ya da Allah ya bayar, Allah ya musu albarka. Ai
To, watan shi sanya ka sa aka cire mata mahaifa, watan ita da haihuwa sai dai ta ji a maƙwabta, amma ita ta gama.
to ai babu yadda za a yi, hajiya.
Kuma amma ka sa muke ta jin zafin yarinya, muke ta jin haushinta, ka ƙi yadda ka saka ta cikinmu, muna jin haushin yarinya muna cewa ita ce, ashe kai ne.
Wannan to shikenan dai. A dai haƙuri kawai. Allah ya rufa asiri.
To, haka ne.
Kuma baka kyauta min ba. A matsayina na amininka, ai ni ya kamata ka fara tuntuɓa kafin ka tunkari gidanka da wannan yaron.
Wato al'amarin ne ya zama min can kace kare. Na kasa bambance ina gabas take ina yamma take a cikin wannan al'amari. Gaskiya. Sai yanzu abin duk da ka shirya kuma Ubangiji sai zai fidda ni.
Abin da za a Alhaji Abbas, kar ka samu damuwa. Mu haƙa mu binne tare da kai. Babu wanda zai san wannan abin har abada. Saboda haka yanzu tun da na tashi daga ofis zan ɗauki yaron nan ni in tafi da shi gidana.
Sannun ku da zuwa.
Hajiya, sannu da
Yawwa. Sannun ku da zuwa.
Allah ki kai ne?
Eh, sannun ku da zuwa.
To, ina wuni dai. Lafiya, ina gajiya.
Ina yinin ku? Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya gida?
To an gode Allah.
Madalla.
An za ka ce kina kira ni ce to. Allah ya sa lafiya.
Eh, ni ce na ce a kira min kai.
To masha Allah.
Daman ai wata 'yan magana ce da ni.
To ai ni bari in baku guri hajiya tun da ka same ni a wani.
A'a, a'a, a'a. Yi zaman ka.
Eh.
Ai maganan ai duka ɗaya ce da kai da shi. Ba ka tashi ba. Ba aminin ka ba ne? Duk abin da yake ciki ai kafi kowa sani.
Haka.
Ka san wata yarinya Hannatu?
Hannatu eto, akwai dai wadda da ta yi aiki a ƙarƙashin ofis ɗina.
To me ya haɗa ku da ita?
Ah, ana dai zaune lafiya kuma sai ta ce wai ita Dai za ta bar aiki kawai.
Ni abin da ta ce da ni, ka kore ta daga wurin aiki.
Ai kuwa ni ban kore ta ba. Ana dai zaune ana aiki lami lafiya, ta ce ita ta gaji ta bari. Haka take na abin da na sani, in dai wannan halattun ce.
To, abin da nake so da kai, duk yanda za a yi kai ƙoƙari ka mai da ita wurin aikinta. Saboda yarinya kirki ce. Ni na fuskanci halayenta na gari ne. Kuma duk mutumin da ya ce yana son iyayenka, ai ya gama maka komai. Ka duba ka gani fa abin da yarinyar nan ta kawo min.
Na gani, tamfofi ne guda biyu.
To kai ƙoƙari ka mai da ita bakin aikinta.
To, lamarin nan fa yana nema ya zama ya ɗan yawa. Kuma
Ani abin nema nata.
To, hello? Look, kinga, bari ki ji daga yau. Kar ki ƙara yadda ki bugo min waya, kin gane? Ya ishe ki haka. Wai mene?
Ni matsala ta da kai. Ba a maganar arziki da kai. A ɓangaren shaidu ba ni da matsala. Saboda matarka ita ce shaidata ta farko. Sannan mahaifiyarka da take shirin zama shaidata ta biyu. Nan ba da daɗewa ba, ina shirin gabatar da kaina a matsayin mahaifiyar ɗanka a gun mahaifiyarka. Na tabbatar ba za ta ƙaryata ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya dai?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina magana ka yi shiru kashi. My dear,